الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 13 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, a makon da ya gabata mun fara karatu cikin Suratul Haqqa, inda muka tike da ƙarshen aya ta 10, faɗin Allah: fa'asaw rasula rabbihim fa akhadhahum akhdhatan rabiya. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 11, kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin surar. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: inna lamma ɗagal ma'u hamalnakum fil jariya. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة، وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها، ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah ya ce inna lamma ɗagal ma'u, mu ne a lokacin da ruwa ya ƙetare iyakarsa, ai ala fauqa kulli shay'in, ya wuce dukkan komai ta fuskar bisa, min aljibali, na daga duwar watsu, wa gairiha, da ma waninta, zamanin dufan, a lokacin da aka yi ambaliya ta ruwan dufana. A nan Allah Maɗaukakin sarki zai yi tsokaci ne zuwa ga ƙissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, domin a cikin ƙissar Annabi Nuhu ne maganar dufana ta zo. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Da haka kalmar tufan ana nufin ambaliya ta ruwa, ruwa ya ƙetare iyakarsa wacce aka saba ta al'ada. An gane ko? To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi abin da ake kira da a ilimin balaga isti'ara. Isti'ara shine ka aro wata kalma ka yi amfani da ita ba a wajenta na asali ba. Duk da waɗansu malamai suna da ja game da cewa akwai abin da ake kira da majazi a Ƙur'ani, wanda majazi shine amfani da kalma ba a mahallinta na asali ba, ala sabilil isti'arati, bisa ga salo na aran zance ko na aran kalma saboda ƙwarewa a harshe. Misali, a Hausa ka ɗauko kalmar faɗawa kwata ka yi amfani da ita ga wanda ya shiga talauci, ka ce wane ya faɗa kwata. Kaga faɗawa kwata a nan majazi ne, abin nufi ya shiga wani mummunan yanayi, ba wai faɗawa kwata na asali wanda lafazin ke ɗauke da shi ba ta fuskar ma'ana. Ko ka ce zamanin ya sa gilas, ana nufin al'amura sun tsaya, an samu kikikaka. To wannan shine majazi, aro kalma a yi amfani da ita a wajenta da ba na asali ba. To kalmar ɗaga ya ɗigi ɗagan wa ɗuguyanan wa ɗagawatan shine ƙetare iyaka. To sai wasu malamai suka ce asalin kalmar ɗagawa, ai mutum ne yake yin ɗagawa, ya wuce gona da iri, ya ɗauki matsayin da ba nasa ba, ya ara ya yafa. To shin ruwa ma yakan yi haka?
Suka ce anan Allah ya ce inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya, ruwa yayi ɗagawa. Ɗagawar ruwa anan ana nufin yayi ambaliya, ya wuce inda ya saba tsayawa, ruwa ya zo ta sama ya zo ta ƙasa, wanda ba a saba ganin irin haka ba. An gane ko? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina kadhalika najzi man shakar. To da haka waɗansu malamai sun ce anan dai an yi isti'ara, an yi amfani da abin da ake kira da suna majazi, ko an yi abin da ake kira da aran kalma ko aran zance. Suka ce irin haka ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Kahfi, hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda. Kaga sai aka jingina wa katanga irada. Irada shine nufi. To katanga ai ba mutum bace, tana nufi ne. Da haka wasu malamai suka ce nan isti'ara ce, majazi ne. To amma waɗansu malaman suka ce da nan da can ɗin da ma wasu wajajen duk ba isti'ara ba ce, ba majazi ba ne ba. An yi amfani ne da kalma a inda ya dace da ma'ana irin ta wajen. Suka ce domin dan an ce mutum shi ke nufi, nufi irin na mutum daban, katanga ma za ta iya yin nufi, amma nufi irin na katanga, ba nufi irin na mutum ba. Kamar yadda an ce mutum ne yake ɗagawa, haka ne mutum yana ɗagawa, amma ruwa ma yana ɗagawa, ɗagawa irin tasa. An gane ko? Da haka suka ce wannan ba majazi ba ne ba. Abin da ya sa malaman da suka hana majazi suka dage akan haka, saboda buɗe ƙofar majazi yakan shigo da waɗansu abubuwa manya-manya na sharri a cikin Alƙur'ani. Daga cikinsu shine musun sifofin Allah da canja masa ma'anonin zancensa. Idan an ce Allah yana da hannu, sai su ce yana da iko, nan ba hannu ba ne, iko ne. In an ce Allah yana yadda, sai su ce a'a, yana ba da lada, ba yadda ba ne, yadda ai sai mutum. Allah yana fushi, sai su ce a baya fushi, yana dai azaba, fushi ai sai dai ɗan adam. To kaga wannan canjawa Allah maganarsa ce. Ubangiji yana fushi, fushi irin nasa, domin ka'idar laisa kamislihi shay. Dan adam yana fushi, fushi irin na 'yan adam. Allah kuma yana fushi, fushi irin na Allah. Allah yana so, so irin na Allah. 'Yan adam suna so, so irin nasu. Yo ba wai Allah da mutum ba, hatta mutanen ijunan mu ai muna da mabambantan sifofi. Ina fata an gane. Allah ya yi mu da halittu mabambanta da ɗabi'u mabambanta. Mutum yana da hannu, biri yana da hannu, hannun mutum daban da hannun biri. Kwano ma yana da hannu, za a ce hannun kwano, ko ƙarya ne? Kwano ma yana da hannu. Da haka suka ce a rufe wannan ƙofa min babi saddi zari'a. Kuma sannan suka ce asali ma a cikin mabahithin lugal arabiyya, fagage na bincike na nazarin yaren larabci, babu wani topic a asali da sunansa majazi. Aro shi aka yi daga wani waje, ba daga larabci yake ba. Da haka philosophers ne masu ƙoƙarin son su caccanja wasu abu na musulunci suka ɗauko abin daga wasu yarurruka suka kutso wa larabci shi, kuma suka zo suna cin karansu babu babbaka a cikin larabci. Manufarsu shine su kawo ga Qur'ani don su caccanja wa Allah Maɗaukakin sarki maganganunsa. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Waɗanda suke kaucewa daidai game da ayoyinmu ba za su koyi gare mu ba, muna sane da su. Wa dharul ladhina yulhiduna fi ayati sayujzauna ma kanu ya'malun. Kyalle waɗanda suke kaucewa daidai game da ayoyin Allah, da sannu zai musu sakamako irin na abin da suka dace da shi. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya yi rubuce-rubuce game da haka, ya yi littafi mai ban ƙaye ga wanda yake so ya koma zuwa gare shi akan wannan topic ɗin, man'u jawazil majaz fil munazzali litta'abbudi wal ijaz. Man'u jawazil majaz fil munazzali litta'abbudi wal ijaz, hanuwar samuwar majazi a cikin littafin da Allah ya saukar dan a bauta masa kuma dan yayi challenging da shi, dan ya kalubalanci mutane da shi. Da haka babu majazi a cikin Alkur'ani. Idan ka koma zaka fa'idantu da ilmummuka da yawa Da tarihin samuwar majazin da kuma inda waɗanda suka kawo shin suke so su dire na ƙoƙarin canja ayoyin Allah. To da dai ruwa ya yi ɗagawa, ɗagawa irin ta ruwa. Ubangiji ya ce mu ne lokacin da ruwa ya yi ɗagawarsa, hamalnakum, muka ɗauke ku, ya'ani aba'akum, ana nufin iyayenku, domin waɗanda ake magana da su ɗin a lokacin su babu su, amma akwai iyayensu da kakanninsu. Shi yasa a wata ayar ya ce wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Bai ishe su aya ba, mu muka ɗauki iyayensu a cikin jirgin ruwa. Kalmar zurriya a nan ana nufin aba, iyaye, domin kalmar zurriya tana zuwa da ma'anar ɗanka, rabbi habli min ladunka zurriyatan ɗayyiba. Kuma akan ce zurriyataka ana nufin iyayenka, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Da haka zurriya tana zuwa da ma'anar uba, tana zuwa da ma'anar ƴaƴa. Shi yasa ayat suratu Yasin Allah ya kawo ta ne da ma'anar iyaye, wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Da daka shine ma'anar hamalnakum, ai hamalna aba'akum idza antum fi aslabihim, domin a lokacin ku kuna cikin tsatson su, fil jariya, a cikin mai gudana, ai as-safinatu, jirgin ruwa, allati amilaha Nuhun, wacce Nuhu ne ya sassaka ta da umarnin Ubangiji. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Ubangiji ya ce je ka kera jirgin ruwa bi a'yunina, da kulawarmu, wa wahayina, da umarninmu. Allah shi yake gaya masa ga abin da zaka ɗaura, ga inda zaka sa katako, ga inda zaka buga kusa, ga kaza, ga kaza. Wa naja Nuhu, ya tsira, huwa shi, wa man kana ma'ahu fiha, da wanda yake tare da shi cikin jirgin ruwan, wa gariqal baquna, ragowar kuma suka dilmiya, suka nutse a cikin ruwa. Kalmar aljariya wannan sifa ce ta jirgin ruwan Annabi Nuhu, saboda kalmar jariya ismul fa'il ne ma'at ta'anisi, daga jara yajri jaryan, fa huwa jarin wa hiya jariyatun. Jirgin ruwan Annabi Nuhu yana tafiya, tafiyar ita ce aljaryu din, tafiya, an gane ko? Shine Allah ya ce wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibali, tana tafiya da su a cikin igiyar ruwa, igiyar ruwan da take kamar manyan duwatsu. Idan ruwa ya taso ya ɗaga ya yi ambaliya, shi kuma jirgin ruwan sai ya kutsa ta ciki. To daga nan ne aka samu mata sunan jariya. Inna lamma ɗagal ma'u hamalnakum fil jariya. Akan ce da ita safina, fa anjaynahu wa ashabas safina, an gane ko? To sannan Allah ya kira ta da wasu sunayen na daban wanda dukkaninsu in ka bibiya zaka ga sifofi ne. Ya kira ta da fulku, fulku suna ne, anna hamalna dhurriyatahum fil fulki al mashhun. Kuma ya kira ta da zatu alwahin wa dusur, wannan kuma dan ya nuna da abin da aka yi ta, an yi ta ne da alwa, katakwaye, wa dusurin, da notuna da kusoshi. Shine Allah ya ce zatu alwahin wa dusur. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce linaj'alaha, mun yi haka ne dan mu sanya ta. To ita wa? Ita kissar, haka wasu malamai suka faɗa. Wasu malaman suka ce linaj'alaha ay as-safina li'annaha hiya aqrabu madhkur, dan mu sanya ita jirgin ruwan lakum, a gare ku, tazkiratan, ta zamo gargaɗi da jan kunne. To ta yaya jirgin ruwa zai zamo gargaɗi da jan kunne? Shi yasa wasu malamai suka ce ba jirgin ruwan ake nufi ba, kissar gaba ɗaya, an gane ko, shi ake nufi. Shine mala ya ce ai hadhihi alfi'la wa hiya inja'ul mu'minina wa ihlakul kafirina almukaththibina bid-da'wati alhaqqa. Kissar kuma abin da ta kunsa shine tseratar da muminai da halakar da kafirai masu karyatawa da da'awar gaskiya. To wannan gargaɗi ne ga dukkan mai hankali. Shi yasa a gaban Allah zai ce lita iyaha udhunun wa'iya, mun yi haka dan kunne mai kiyayewa ta kiyaye. Ma'ana ka gane idan ka bi hanya ta ƙarya to ba girin girin ba ta mai ba farkon ba ƙarshen, ba inda za ka yi nasara. In dai akan ƙarya kake, wallahi kar ka taɓa tsammanin za ka yi nasara. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma maƙaryaci duk daren daɗewa sai ya kunyata. Amma idan ka riƙi gaskiya, gaskiya tana da ƙalubale da yawa, amma kuma a cikinta ne ake nasara, a cikinta ne ake kaiwa ga gaci, a cikinta ne ake samun hutu a ƙarshen rayuwa.
Ina fata an gane. To da ka kissar Annabi Nuhu ta ƙunshi wannan darasin. Mutanen Annabi Nuhu sun fi shi yawa, an fi jin su, an fi kaza, an fi kaza, an fi kaza, amma akan ƙarya suka gina da'awarsu. Shi kwa Nuhu Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi sai yan kaɗan. Amma a ƙarshe su waye suka yi nasara? Su alƙalilu ɗin, yan kaɗan ɗin da ke tare da Annabi Nuhu, wanda kwata-kwata ba su wuce jirgin ruwa ɗaya ba. To da haka wannan yana nuna maka mai gaskiya yana tare da Allah, mai gaskiya shi yake kyakkyawan ƙarshe, mai gaskiya shi yake yin nasara a ƙarshen lamari. Amma maƙaryaci kumfa kogi ne kawai da taron yuyuyu da taron tsintsiya ba shara. Duk yawan taragon maƙaryata a ƙarshe sai ya rushe da su, ba inda zai kai su. Da haka wannan kissar tana nuna mana jajircewa akan gaskiya, ko mun ƙalubalen da za mu fuskanta a kanta, a ƙarshe mu za mu yi nasara. Kuma tana jan kunnen mu akan mu nisanci ƙarya da dukkanin wani abu na ruɗu wanda yake ɗaukan taragon mahaukata, wawaye, marasa tunani da hangen nesa, 'yan tamore, duk yawansu ba inda za su kai. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir. Ubangiji ya ce ƙyale kawai, a ƙarshe abin da muke mukan ɗauki gaskiya mu ɗora ta akan ƙarya, ta rugurguza ta, ta rusa ta. To wannan darasi ne ba ƙarami ba a cikin kisar Annabi Nuhu. Waɗansu malaman da suka ce a'a, jirgin ruwan ake nufi, suka ce eh, jirgin ruwan ma aya ce. Abin da ake nufi da aya, abin da zai tabbatar maka da cewa lallai an yi tarihin Annabi Nuhu, lallai an yi Nuhu a duniya. Domin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a zamaninsa Allah ya halakar da kowa in ban da shi da wanda suka yi imani tare da shi. Daka tarihinsa abu ne mai saurin ya ɓace, saboda bayan saukar Nuhu daga jirgin ruwa, bayan an gama ɗofana, sabuwar halitta Allah ya sake yi, new generation aka yi. Shi yasa malaman tarihi sukan ce da shi Abul Bariyati Thani, Nuhu uban duniya ne na biyu, Adamu shine uban farko. To amma daga zamanin Adamu zuwa zamanin Nuhu halakar da duk mutanen lokacin aka yi, kai ba ma mutane ba, har sauran halittu. Kawai iri Allah ya ce Nuhu ya ɗauka. An gane ko? Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn. Duk wata halitta ɗauki jinsi biyu, tattabara namiji da mace, kaza namiji da mace, akuya namiji da mace, dan su zama iri. Amma sauran duka Allah maɗaukin sarki ya flushing ɗinsu out, ya wanke su daga duniya. Kuma ba komai ya ja Allah ya fusata ya wannan ba face shirka, haɗa shi da ake da wasu. Ana cewa lata ya gusa ma Allah ne, ya uka ma Allah ne, nasara ma Allah ne, waddu ma Allah ne. Abinda Allah ke yi suna iya yi. Kuma shehunnai ne, jikokin Annabi Adamu ne, mutanen ƙwarai ne, tare da ba su suka kira mutane zuwa ga su yi musu bauta ba, amma shaidan ya ruɗi mutane ya jona su akan wannan mummunan layi, suka koma suna allantar da waɗansu mutanen ƙwarai a madadin wa Allah na gaskiya. Suna bauta musu, suna roƙonsu abin da ba a roƙa sai Allah. Wannan ya fusata Allah ya kashe duniya duka, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, in an je lahira a tantance. To kaga wannan yana daga cikin bala'in shirka. To mu kan alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi alkawarin ba zai yi mana irin wancan ba, ko mun yi laifi irin nasu, dan yanzu muna yin wanda ya fi nasu. Ya uqa ya wala tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa yuqa wa nasra. Biyar ne kawai, waddan, suwa'an, yagusa, ya uqa, nasra, biyar ne kawai. Shehunnai biyar aka mai da su Allah. Yau a iya garin Kano shehu nawa ne Allah? Idan ka je Gurma akwai Allahnsu. ‘Yar ɗariƙa da bakinta ta faɗa a maulidin ƙasa, sun je Gombe, aka ce a sauka gidan Allahn Gombe, Allahn Bauchi, Allahn kaza. Ma'ana kowace jiha yau akwai Allahnta. Ƙaddara in ka ce iya adadin jihohin Najeriya nawa? 36. Kowace jiha Allah ɗaya ne ma da ita na irin wannan shirkar. Kaga a Najeriya kaɗai Allah nawa ake da shi? To duniya a lokacin Annabi Nuhu Allah biyar kawai ta sawa Allah kishiya, ya gusa, ya uka, nasara, wadda, suwa'a. Amma sakamakon haka Allah ya kashe duniya duka. Kuma Allah ya gaya mana haɗarin wannan. Ka ce Allah yana da ɗa, ba wai wani Allah ba, yana da ɗa. Hukuncin haka inda Allah zai aiwatar ba don rahama da jin kai ba da alkawarin da yawa annabinsa, da sama rushewa za ta yi duka.
Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan an da'aw lirrahmani walada. In an ce Allah yana da ɗa kaɗai, da sama da ƙasa da komai za su iya bindiga su rushe. Wannan shine abin da kullum muke nunawa musamman muridai wanda su an ja su ne da gaske dan ƙaunar Allahnsu, aka ribaci hankulansu da tunaninsu, aka kai su aka baro, su gane haɗarin wannan. Ko da yake Allah ba zai yi mana ruwan dutse irin yadda yawa 'yan can ba, ba zai mana ambalu, amma fa hakan ba yana nufin mun ci bulis ba. Allah yana da hanyoyin da zai kama bawa. Ya kama mu da musibu iri daban-daban, su ta addaban mu, kuncin rayuwa, insecurity, kaza, da wanda ambaliyar ruwa ta kashe, da wanda kidnapper suka kashe, duk sunansu ne sun mutu, an kashe su. To Allah da bai yi wancan ba sai yi wannan. Da wanda ambaliyar ruwa bata kashe shi ba, tsawa bata kashe shi ba, amma yunwa sai ta kashe shi, duk me suka yi? Mutuwa suka yi. Allah in bai wancan ba sai ya wannan. Domin Allah yana da hanyoyi, wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Hanyar kamun Allah ba wanda ya san adadin su sai shi kadai. To da haka wannan yake nuna, ya ƴan uwa masu albarka, mu shiga taitayin mu game da shirka. So da dama wani yana ganin in an ce a daina bautar shehuwa ne, kamar wai zagin shehuwa ne akai. Me shehuwa ne min da zan zage shi? Nami. Amma kowa ya tsaya matsayinsa. Kai yanzu baka ganin an zagi Allah da aka haɗa shi da kishiya. Yanzu kai girman shehuwa ne a idanka, dan me za a ce shehuwa ne ba za a yi masa bauta ba? Amma ka yadda a ce shehuwa ne yana yin abin da me Allah ke yi, ma'ana ka yadda a zagi Allah, ka a zagi shehuwa ne. In ma a ce hakan shine zagin, cewa kar a bauta wa wani sai Allah shine zagin shehunnai da aka ce me? Da aka ce me? Ba magana zagin shehunnai, magana ce ta Allah shi kaɗai ne abin bauta, wa ilahukum ilahun wahid. Duk dabarun da ake yi na a allantar da kai, na a allantar da wani shehi, na a allantar da kaza da kaza da kaza, dolen dole ne mutane su fahimci cewa wannan ƙoƙarin shiga gonar Allah ne. Kuma kamar yadda nake faɗa nake nanatawa, kamar yadda muka sha ji malamanmu suna faɗa suna nanatawa, wallahi da yawan muridai Allahn suke nufi da gaske, amma da yawan shehunan wallahi ba Allah ne a gabansu ba, kansu ne a gabansu. Shi yasa duk yadda mabiyan za su gane ba sa so, duk yadda za a ganar da mabiyan hankalinsu tashi yake, girmansu zai zube, darajar tarihin gidajen iyayensu za ta tafi. Ku lura da kyau, idan ana maganar gaskiya da tattaunawa ta ilimi, su shehunan sai su ki fitowa, sai su turowa wawaye. Amma za a je karɓar sadaka fa, su suke tafiya, ba sa tura ka, sai su tura ‘ya'yayensu. Yaron ko jin zai ke sawa sai a bashi rawani, kaga ya tufko shi kamar an ɗaura bandeji, ya taho karɓar sadakar ubansa. Amma lokacin kare aƙidar, kare dalili, gwara hujja da hujja don a fahimci gaskiya, shi shehun sai ya shiru. Iyaka abin da zai ce maka kawai kar ai magana. Yanzu wani abin tausayi, wani abin tausayi, wai ana karatu sai muka yi tuntuɓan wasali ko wani abu makamancin haka, a cikin kalma 1000 ka karanta 999 daidai, sai ɗaya ka kuskure wasali, sai aka ce wai mu'jizar shehu ce ta kama ka. Yanzu idan na ce shehu mugu ne yana sarƙe bakin mutane, kuma sai ya ce na zagi shehu, kuma shi ya faɗa. To abin mamaki, kai kuma da ka zo gaba ɗaya ka kasa karantawa, to kai kuma mu'jiza wace ce ta kama ka? A yoyin shehun yana da mu'jizar da yake taɓa wanda baya yin sa, to ai kuma sai ya zama yana da mu'jizar kare me yin sa. To shehun ya taɓa me yin sa, ya taɓa wanda baya yin sa, ya zama me kenan? Da haka ya ƴan uwa mu gane gonar Allah a kiyaye ta dan a zauna lafiya. Manzo Allah ya ce ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu. Kowane sarki yana da iyakar da ba a shigan masa. Misali na hankali dan ka gane, kowane mai mulki akwai abin da ba za ka yi masa ya ɗauka ba. Sai Sai manzo Allah ya ce to ku saurara ku je, Allah shine mamallakin masu mulki, yana da doka da iyaka da ba a ƙetara masa. In ku ka ƙetara zaka gane kuranka. Sai ya ce ku sani iyakokin Allah da dokokinsa da ba a ƙetara masa mafi girma shine shirka. Duk abin da zaka yi Allah yana iya ɗaga ma ƙafa, amma ka ce za ka yi shirka to Allah ba zai ƙyale ka ba. Farar hula ko annabi ko manzo ko ulul azmi minar rusuli, duk wanda ya shiga gonar shirka Allah ya ce ba zan ƙyale shi ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Da Allah ya lissafo annabawa, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu. Can sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Wallahi duk da sun yi shirka sai mun shure su. Da haka shirka ba a gama duniya lafiya da ita. Ka kiyaye, ka kiyaye. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Da haka waɗansu malaman suka ce jirgin ruwan ita ce aya. Abinda ake nufi da ayatta shine za ta tabbatar da cewa wannan labari na Annabi Nuhu ba ƙirƙirarren labari ba ne, an yi shi. Domin jirgin ruwan yana nan har yanzu, ana zuwa a gan shi a tarihance. Yana wani yanki na ƙasar Indiya a wajen da ake kira da Mausil. An gane ko? Domin Mausil a nan ne inda dutsen Judi yake. Judi kuma shine dutsen da jirgin ruwan ya hau ya tsaya a kansa. Shine Allah ya ce wa qudiya al-amru wastawat alal judi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan an gama ruwa, jirgin ruwa ya tafi ya je ya tsaya akan wani dutse na Judi, anan Allah ya turke shi. To da haka wannan jirgin ruwa yana nan, aya ne, duk wanda yake so ya gani zai iya zuwa ya gani. Ma'ana aya ne kauniya, aya ne a duniyance wanda ido ke iya gani. Waɗansu malaman suka ce kuma yana daga cikin ma'anar aya na jirgin ruwan, daga nan ne aka samo kimiyya da fasaha kera jirgin ruwa. Domin kafin jirgin ruwan Annabi Nuhu a duniya babu jirgin ruwa, shine jirgin ruwan farko. Shine Allah ya ce wa min mislihi ma yarkabu, daga kwatankwacinsa ne abubuwan da suke hawa a yau na jiragen ruwa suka samo tushe da asali. A wata Allah ayar ya ce wala qad taraknaha ayatan fahal min muddakir, haƙiƙa mun batta ta zamo aya, fahal min muddakir, babu mai tunani a cikin ku ne. To shine dai mala ya ce lakum tazkira ay idza wa ta'iyaha ay wa litahfazaha, kuma mun yi haka ne dan ta kiyaye udhunun wa iya kunne mai ji mai kiyaye abubuwa, ay hafizatul lima tasma'u min al aqwali wal af'ali al ilahiyya, kunne mai ji ji irin na kiyayewa na zantuttuka da ayyuka na Ubangiji, wal asrarir rabbaniya da sirrurruka na Ubangiji. Wal wa'ayu, mala ya ce abinda kalmar wa'ayu take nufi al hifdhu fin nafsi, kiyaye abu a cikin zuciya. Wal i'a'i al hifdhu fil wi'a'i, shi kuma i'a shi kuma shine kiyaye abu fil wi'a'i a cikin jaka. An gane ko? Al-imam Ibn Kasir ya ce wa qala Ibn Abbas wa ghayruhu, Abdullahi dan Abbas da waninsa sun ce dagal ma'u ay kafura, abinda ake nufi da ruwa yayi dagawa shine ya yawaita. Wa zalika sababu da'awatu Nuhin, wannan shine sababin kira na Annabi Nuhu ala qaumihi, ko mummunan addu'a da Annabi Nuhu yayi ala qaumihi bisa ga mutanansa. Ma'ana abin da ya jawo ruwan yayi dagawar, yayi ambaliyar, ya zubo ta sama ta ƙasa, mummunar addu'ar da Annabi Nuhu ne yawa mutanansa. Domin ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. A wata ayar ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir. Nuhu yayi saranda ya ce ya Allah sun fi ƙarfi na, ka kawo min agaji, inni maghlubun fantasir. Take ku sai Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i, sai muka buɗe kofofin sama, bima'in da ruwa, munhamirin mai zuba kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyuna, sannan ƙasa muka bubbuɗe ta ta zamo mare-mari na ruwa, ko ina bulbular da ruwa yake. Faltaqal ma'u, sai ruwa sama da ƙasa suka haɗu, ala amrin qad qudir, bisa ga umarni na kaddara. Wannan addu'ar Annabi Nuhu ce ta jawo haka. Mala yace ala qaumihi, da yawa mutanen sahina kazzabuhu, lokacin da suka ƙaryata shi, wa khalafuhu, suka saba masa.
Fa'abadu ghayra Allah, Ibn Abbas ya ce sun bauta wa wani Allah ne. Fastajaba Allahu lahu, sai Allah ya amsa wa Annabi Nuhu addu'arsa a kansu. Wa amma ahlal ardi bit-tufan, Ubangiji ya ga mai yan ƙasa ko mutanen duniya bit-tufan, da ambaliya ta ruwa. Illa man kana ma'a Nuhin fi safinati, kadai sai wanda suka kasance tare da Annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. Fannasu kulluhum min sulalati Nuhin wa dhurriyyatihi. To daga nan duk mutanen da aka samu a duniya, to daga tsatsan Annabi Nuhu ne da kuma zuri'arsa. Ma'ana bayan an kashe duk wa'yancan, to sai kuma aka zo aka halicci wasu daga tsatsan Annabi Nuhu. Wali hadha qala ta'ala mumtannan ala nasi, saboda haka ne Allah mai girma da buwaya ya faɗa yana mai gorin ni'ima ga mutane. Inna lamma dagal ma'u, mu ne lokacin da ruwa ya ɗagawa, yayi yawa, ya wuce gona da iri, yayi ambaliya, hamalnakum, muka ɗauke ku, fil jariya, a cikin mai gudana, wa hiya safinatul jariya ala wajhil ma'i, ita ce jirgin ruwa mai gudana akan fuskar ruwa. Ubangiji ya ce linaj'alaha tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Ibn Kasir ce al ma'ana ay wa abqaina lakum min jinsiha ma tarkabuna ala tayyaril ma'i, muka banzar muku daga ire-irenta abin da kuke hawa akan toro ko na ruwa, fil bihari, a cikin tekuna. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi. Da haka Allah madaukakin sarki kuma a wata ayar ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabuna. Wa qala Qatada, Imam Qatada ya ce ai abaqallahu as-safinata, Ubangiji ya wanzar da jirgin ruwan Annabi Nuhu, hatta adarakaha awailu hadhihi al-umma, har farko farkon wannan al'umma, sahabbai kenan, sun ganta. Wal awwalu azharu, amma tafsirin farko shi yafi fitowa fili kan cewa abin da ake nufi shine ita kissar ake nufi, ba iya jirgin ruwan ba. An gane ko? Sannan mala ya ce thumma zakara fi ma ya'ti, cikin abin da zai zo Ubangiji zai ambata a hawala yaumil qiyamati, tashe-tashen hankula da ababen ban tsoro wanda za su faru a ranar tashin alkiyama, wa kaifa yanqasimun nasu, da kuma irin yadda mutane za su kasu, bin nisbati, dangane da linqiyadihim lid'awati alhaqqa fi dunya wa adamin qiyadihim laha. Waɗansu sun biyu ga da'awa ta gaskiya, waɗansu kuma sun taurare, sun ƙi bi. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatan wahida, nafkhatun wahida, busa ƙwaya ɗaya tak. Malai ce lil fasli bainal khala'iqi wa hiya thaniya, wannan busar ta hisabi ce wacce ita ce busa ta biyu. Busa biyu ce, waɗansu malamai sun ce ma uku ce. Akwai nafkhatu sa'iqi ko sa'aqi, akwai kuma nafkhatu annushuri. An gane ko? Akwai busar da za a yi kowa da komai ya mutu sai abin da Allah ya ga damar bari. Sai an yi shekara 40 a haka duk halittu sun mutu, kowa yana cikin ƙasa. To bayan cika shekara 40 kuma sai Allah ya sake cewa a sake busa ta biyu. To in an yi busa ta biyu kuma kowa sai ya tashi. Shine Ubangiji ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Abu Zar al-Ghifari ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene tsakanin busa ta farko da ta biyu? Manzo Allah ce shekara 40 ne. Ma'ana ko kai ne ƙarshen wanda zaka mutu a duniya sai kai shekara 40 a kabari. To yanzu ina tunanin wanda suka mutu tun zamanin Annabi Adamu, biliyoyin shekara nawa suka yi a cikin ƙasa, ba wanda ya sani sai Allah. Domin har yanzu masu bincike da bin diddigi na gano abubuwa na tarihi da daɗewarsu sun kasa su gano haƙiƙanin shekarun da duniya ta yi, kuma ba za su iya ganowa ba. Na'urar tasu tana da limit ɗin abin da za ta iya hangowa, akwai abin da ya fi ƙarfinta. An gane ko? Domin tafiya ta yi nisa, to da ba su iya ganowa ba. Sai dai ka ji an ce yau an gano wani ƙashi a ƙasa, ana tsammanin ya yi shekara miliyan 2. Ƙashi na wani halitta aka gano, aka je aka auna, ana tsammanin ya yi shekara miliyan 2. Wani a ce ya yi shekara miliyan 5, wani a ce ya yi shekara kaza. Kuma duk fa hasashe ne, ba wai tabbas ba ne. Shi ma ɗin a hakan hasashe ne.
To haka in ka shiga littattafan tarihi da tafsiri, kaga yadda malamai suke kaddara shekaru na tsakanin annabuwa na da wani. Kaga dai tsakanin Adamu da Nuhu shekara 1000 ne cir, wannan babu shakka. Nassi ne, Abdullahi dan Abu zai ce tsakanin Adamu da Nuhu shekara 1000 ne, ƙarni 10 ne, duk ƙarni kuma shekara 100 ne. Shine ma'anar kanan nasu ummatan wahida. Mutane da sun kasance akan tafarki guda ɗaya. Shine ya ce ma baina Adam wa Nuh, shine tsakanin Adamu da Nuhu, wanda ƙarni 10 akai a wannan lokacin. To a wannan lokacin babu ɗan bid'a, kowa sunna yake yi, babu mushriki, kowa tauhidi yake yi, babu wani mai saba wa Allah, kowa da'a yake masa, kowa ya bi. To shi yasa Allah bai turo annaba ba a lokacin, domin ka ji annabi ya zo to mutane sun karkace. Kamar ka ji an ce wani ne ya tafi asibiti, ai ba lafiya, ko a ce 'yan sanda sun kira ka, ai da damuwa. Da wata kakanmu muna yara ta tafi asibiti, Rima asibiti, ta yau siyayya. A hanyar unguwarmu akwai ofishin 'yan sanda, dibishin ƙato. To 'yan sanda duk sun saba, suna ganin ta dattijuwa tana fitowa ƙofar gida ta zauna ta sha iska. Kawai da ta tafi Rima asibiti ta dan siyo goranta da sauransu, za ta tako, sai suka ganta a mota, suka ce, "A hajiya, zo mu rage miki hanya." Kawai sai ta shiga, ita ina ruwanta? Aiko aka zo aka sauke hajiya a ƙofar gida, ta shigo gida. Duk mutanen unguwa da suka gani aka gaggaya wa tsofaffi a cikin gida, sai zuwa jaje, me ya faru hajiya a mota? Sai ina ruwanta, rage mata hanya aka. Da daka in dai kaga mutum da 'yan sanda akwai damuwa, in kaga mutum a asibiti to akwai damuwa. To haka in dai kaji Allah ya aiko annabi to akwai me? Akwai damuwa. Haka Abdullahi dan Abba zai ce, zahirin Qur'ani haka ya nuna, tsakanin Nuhu da Adamu ba a samu annabi ba saboda lokacin ba matsala. Amma da matsala ta abku, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fi. Aka samu matsala sai Allah ya turo manzanni, ya saukar da littattafai dan su zo su gyara matsalolin. Abinda za a yi sulhu a yi sulhu, abinda za a tabbatar da doka da oda a tabbatar, abinda za a ce ga daidai a tabbatar wa da daidai daidai ɗinta, abinda za a ce ga abinda ba daidai ba nan ma a faɗa. To wannan kenan. Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fa idza nufiqa fi suri, in aka yi busa a cikin ƙaho. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wannan ƙahon wani ƙaho ne da Allah ya ba wa mala'ika daga cikin mala'iku, wanda shine mala'ika Israfilu, ya ce masa ya riƙe ya busa, kuma ya sa masa lokaci. Kuma mala'ikan tuntuni annabi ya ce ya riƙe ƙahon, ya ɗana shi a bakinsa har ya durƙusa, ya ɗauki balance, jira yake kawai a ce hura zai hura. Shi yasa wata rana sahabbai suka ga annabi cikin tashin hankali, baya sakewa yayi komai na duniya irin yadda sauran mutane suke sakewa, komai yana yin sa kaffa kaffa, saisa saisai. Shine suka ce, ya ma'aikin Allah, ya ba za ka sake ba? Ce, ya zan yi in sake alhalin mai ƙaho ya karɓi ƙaho ya sa a baki har ya durƙusa, jira yake a busa. Zaka kai ma da kake sakewa ɗin dan baka sani ba ne ba. Ga baƙo rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Da daka dai za a yi wannan busa guda biyu. Mala ya ce wannan ta biyun ce a nan. Yau sau da dama Allah yakan faɗi ɗaya baya faɗar biyun, kamar a nan ɗaya aka faɗa ba a faɗi biyun ba. Wani lokaci in ya faɗi ɗaya sai kaga ta farkon ce, in ka kalli dalilai sai su nuna maka ta farkon ce. Wani lokaci in ya faɗi ƙwaya ɗaya ta, in ka kalli dalilai sai su nuna maka ta biyun yake nufi. Amma wani lokaci sai ya haɗe duka biyun a waje ɗaya, kamar a cikin Suratu Zumar ko. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida, idan aka busa a cikin ƙaho busa ƙwaya ɗaya. A wata ayar ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna, kaga ita ma ta biyun ce. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce za a yi busar sau ɗaya za a yi ta tak, lil fasli bainal khala'iqi, dan rarrabewa tsakanin halittu. Wa hiya thaniya, anan ta biyun ake nufi. Ubangiji ya ce wa humilatil ardu, a lokacin ne za a ɗauke ƙasa, wal jibalu, da duwar watsu, fadukkata, a daka su su biyun, dakkatan wahida, dakewa ɗaya. Mana shi komai na Allah babu ɓata lokaci, ba biyu yake ba, ɗaya yake. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar.
Ƙasa da duk abin da ke cikinta, Allah zai ce da mala'iku ku daka ta duka ɗaya, busa a yi busa ɗaya, kuma ɗayar za ta biya buƙata. In aka yi busar ƙwaya ɗaya, duk inda kake sai ka ji busar, sai ta kai ma, kuma ɗaya ce tak. An gane ko? Da daka Ubangiji ya ce fa dukkata dakkatan wahida. A wata ayar ya ce fa idza dukkatil ardu dak menene, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Kaga nan an kawo mufradi, an kawo shi masdari lita'kidil ifradi. Kalla idza dukkatil ardu, tabbas idan aka dake ƙasa, dakkan dakka, dakawa ɗaya. Anan sai Allah ya faɗa dukkatan wahida, shine ma'anar dakkan dakka, daka ɗaya. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, a wannan ranar ne mai aukuwar za ta auku. Alwaqi'a shine alkiyama ko mai aukuwa. Idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Da ka fa yawma idhin, a wannan ranar ce waqa'atil waqi'a, mai aukuwar za ta auku. Mala ya ce qamatil qiyamatu, abin nufi alkiyama za ta tsaya, alkiyama za ta tsaya. To kaga wannan kenan ya nuna wannan yana daga cikin abubuwan da za su faru kafin tashin alkiyama. Na farko, busa a cikin ƙaho, kuma busan nan ƙwaya ɗaya. Na biyu, naɗe ƙasa da za a yi, yawma naɗuwi sama'a ka tsayi sijilli lil kutub, ranar da za a naɗe sama da ƙasa gaba ɗayansa, gaba ɗayanta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat kenan. Wannan yana daga cikin irhasat, sharar fage na faruwar alkiyama. A wasu ayoyin Allah ya ce idza sama'un shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Idza sama'un fatarat wa idha al-kawakib intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu 'uttilat وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. To da haka wannan duk yana da cikin irhasat, sharar fage na abin da zai faru kafin alkiyama ta tashi. Wannan su ne ahwalu yawmil qiyama, firgice firgice da sauye-sauyen yanayi da za su faru kafin alkiyama ta tashi. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, a wannan ranan ne mai aukuwar za ta auku. Wan shaqqatis sama'u, sama za ta tsage. Fahiya yawma idhin, domin ita a wannan rana wahiya, ba ta da ƙarfi. Yanzu kan tana da ƙarfi, duk ruguntsumin da za a yi a duniya a yanzu sama ba za ta tsage ba. Amma idan lokacin tashin alkiyama ya yi, to duk wani abu da ka san mai ƙarfi baya taɓuwa zai taɓu, mai ƙarfin da baya rushewa zai yi me? Zai rushe. Shine Bahaushe yake cewa mahadi ka rushe. Ma'ana in mahadi ya bayyana, to duk waɗannan abubuwa masu ƙarfin da da ba sa girgizuwa to za su girgizo, irin katangar Yajuju wa Majuju. Duk rigimar da za a yi a duniya da duk bama baman da za a buga a duniya ba za su taɓa katangar Yajuju wa Majuju ba. Domin lokacin da Zulƙarnaini ya gama gina ta sai ce haza rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga Ubangiji na samuwar ta a gare ku, ta raba tsakaninku da maƙiyanku, ba za su iya hauro muku ba, domin ba yadda ba su yi ba. Fa masta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Yajuju wa Majuju sun yi ta ƙoƙarin su hauro ta taki hauruwa, sun yi ta ƙoƙarin su rusa ta taki rusuwa, su huda ta taki huduwa. To amma Zulƙarnaini sai ya ce fa idza jaa wa'adu rabbi ja'alahu dakka'a, idan lokacin alkawarin Ubangiji na fa yayi na tashin alkiyama, to zai mai da ita garin buɗaɗɗe, zai dake ta. Ja'alahu dakka'a, a wata ƙira'ar ja'alahu dakkan, zai dake ta. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, shi ko wannan alkawari na Ubangiji na rushewar duniya na tashin alkiyama wallahi haqqan, gaskiya ne, zai zo ko ba daɗe ko ba jima. Ubangiji ya ce wal malaku, mala'iku ma, ya'anil mala'ikata, mala ya ce yana nufin dukkan mala'iku, amma a nan ya kawo shi ismun mufrad, sai dai akwai alif da lam.
Liyadulla ala al-jam, liyadulla ala al-istighraq. Da ka alce istighraqiyya li jami'i jinsil mazkuri, domin ka'ida ce ismun mufradun ko ismul jam'i idza udkhila alaihi al-alif wal lam sarat istighraqiyya. Suna tilo ko suna na jam'i in aka sa masa alif da lam a larabci, to ya zama jam'i, ya zama gamewa ga dukkan jinsin abin da aka ambata. To da ka wal malaku, bari ku ji su kansu mala'iku a wannan rana, ala arja'iha, duk za su cika sasanin duniya, domin mala'iku gaba ɗaya za su sako ƙasa. Yo mai gayya mai aikin ma zai sauko ƙasa, subhanahu wa ta'ala, dan ya zo ya yi hukunci a wannan duniya. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al amru wa ila Allahi turja'u al umur. Da haka mala'iku za su sauko, mala'iku za su sauko. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman alal kafirina asira. To da wal malaku, ranar mala'iku, ala arja'iha, suna sasanin ƙasa, ko ina ka duba su ne. Mulki sai Allah. Yanzu idan aka ce shugaban ƙasa zai zo Kano, ya kake ganin junction junction na Kano? Eh, duk nau'in jami'an tsaro, 'yan sanda ne, civil defense ne, har 'yan karota abokanmu, duk su ma sun fito. To ina kuma a ce maka mai aikin zai zo, mai gayya mai aikin zai zo, mai kowa mai komai zai zo, shine ubangijin talikai. Da ka walillahi al-mathalul a'la. Mala'iku za su cika duniya ko ina da ko ina. Shine wal malaku ala arja'iha. Malai ce kalmar arja jawanibis sama'i, shine sasannin sama. An gane ko? Wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin fawqahum thamaniyatun. Kuma mala'iku takwas ne suke ɗauke da ubangijin da al'arshin Ubangijinka fawqahum, a saman su, yawma idhin, a wannan rana, mala'iku takwas. Malai ce minal mala'ikati aw min sufufihim. Wasu malaman sun ce mala'iku takwas ne, wasu sun ce a'a, sahu takwas ne na mala'iku zai ɗauko al'arshi ya kawo ta duniya. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa al'arshi ɗin akwai ta. An gane ko? Wata halitta ce daga cikin halittun Allah, bal ita ce mafi girman halittar da Allah ya yi a duniya. Ba wata halitta da ta kai al'arshi girma. An gane ko? To a wannan rana za a zo da al'arshi, kuma mala'iku takwas ne za su ɗauko ta, ko kuma mala'iku sahu takwas ne za su ɗauko ta, kamar yadda malamai suka fassara da fassarori guda biyu. Shine Ibn Kasir ya ce ay yawmal qiyamati yahmilu al'arsha thamaniyatun min al-mala'ikati. Abin nufi ranar tashin alkiyama mala'iku takwas za su ɗauko al'arshi. Wa qad rawahu Abu Dawud fi kitabi sunnati min sunanihi. Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin kitabu sunna daga sunan ɗinsa, an Jabir bin Abdullahi, daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce udhina li an uhaddithakum an malakin min al-mala'ikati. Ubangiji ya mun izini in ba ku labarin wani mala'ika ɗaya tak daga cikin mala'ikunsa. Mala'ikatin lahi ta'ala min hamalatil arshi, cikin wanda za su ɗauko al'arshi, ko dai su takwas ɗin ko kuma sahu-sahu takwas na irin wannan mala'ikan da za a faɗa. Annama baina shamati udhnihi ila atiqihi, mala'ikan daga tsakanin kunnensa zuwa kafaɗarsa kawai, kunnensa zuwa kafaɗarsa. Kaga wannan ya nuna mala'ika yana da kafaɗa, yana kuma da me? Kunne. Manzo Allah ya ce annama baina udhnihi ila atiqihi, abin da ke tsakanin, annama baina shahamati udhnihi ila atiqihi, abin da ke tsakanin fatar kunnensa zuwa kafaɗarsa, masiratu 700 amin, tafiyar shekara 700 ce, da kowane kayan sufuri kuma za ka yi tafiyar shekara 700 ce. Ma'ana mala'ikan shi kaɗai ya fi duniya, domin duniya a yau ba inda za ka je ta a shekara nawa? 700, sai dai inda in ka je kuma dole ka tsaya a nan, domin duk ƙwaƙwar Turawa da yawace-yawacensu a duniya akwai inda in sun je dole su tsaya, ba a wuce nan. Shine in suka je teku. Ita teku Wani tarko ne Allah ya wa mutu halittu da shi ya kewaye su. Wannan manyan tekunan da kuke gani sun kewaye duniya ne, ko sun kewaye tudu inda ɗan adam da sauran halittu suke rayuwa. Duk inda ka so kai tafiya, kai tafiya, ƙarshe ruwa ne zai dakatar da kai. Duk inda kai tafiya, kai tafiya, ruwa ne zai dakatar da kai. To shi kuma wannan ruwan ba a isa a ƙetara shi ba, ba wanda ya san ina ya tsaya sai Allah. To iya tudun da mutane suke rayuwa a kai, babu inda za ka shekara 100 ma baka wuce, baka keta shi ba, babu. Amma shi wannan mala'ika kawai daga kunnensa zuwa nan tafiyar shekara 700 ce. Wannan ya nuna maka me? Ba abun wasa ba ne ba. To wannan mala'ika ɗaya kenan cikin mala'iku takwas, ko cikin mala'ikun da ire-irensu za su yi sahu takwas su ɗauko al'arshi. Kaga wannan yana nuna maka girman shi me? Al'arshin. To kuma shi girman al'arshi, daman abin da ake so mu gano da shi shine girman mahaliccin al'arshin. Idan an ce al'arshi wata halittar Allah ce, ga girman ɗaya daga cikin masu ɗaukarta, kuma masu ɗaukar nan tata ire-iren shi wannan ɗin ne takwas, ko sahu takwas, group takwas na ire-iren wannan al'arshin suke cicciɓo shi su ɗauko. To ina kuma ga wanda ya halicce su, ya halicci al'arshin? Kaga girman Allah ba wasa ba ne ba. Ubangiji mai girma ne, girma na isa, girma na zati, subhanahu wata'ala. Alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al, masanin fili, masanin ɓoye, mai girman zati, mai girman isa, subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Mala ya ce al mala'ikatu al madhkurun, al mala'ikatu al madhkurina, ay al mala'ikatu al madhkurina, abin nufi mala'ikun da aka ambata da Allah madaukakin sarki ce wal mala'iku ala arja'iha, ya ce su ne waɗanda za su ɗauko al'arshin Ubangiji subhanahu wataala yawma idhin, a wannan rana. Yawma idhin, a wannan rana ne, tu'raduna, za a yi holinku, ma'ana za a fito da ku, a yi baje kolinku, a yi faredin ɗinku, irin yadda jami'an tsaro suke faredin ɗin me masu laifi, a baje su, a tallata su, a gansu a fili. To haka za a yi wa mutane a wannan rana. Yawma idhin tu'raduna, ranar za a fito da ku, a baje ku, a yi baje kolinku, a yi holinku. An gane ko? La takhfa minkum khafiya, ba wani mai ɓuya da ya isa ya ɓuya a cikin ku a wannan rana, ba wajen ɓuyan ma, domin ƙasar Allah ya gama buge ta. Daman inda ɗan adam zai ɓuya, ko dai wani lungu ne, ko wani gida, ko wani tudu, ko wani kwari, ko wata bishiya, babu ita. Komai a wannan rana ya zama fili, duniya ta zama fili bai ɗaya fetal, babu gini, babu tudu, babu kwari, babu wasu bishiyu, ba wani rami, duk an cike. Da haka Ubangiji ya ce yawma idhin, a wannan rana ne, tu'raduna, za a bujiro da ku, lil hisabi, dan ai muku hisabi. La takhfa minkum khafiya, mai kuya daga cikin ku bata isa ta buya ba. Malai ce bitta'i an karanta la takhfa, wa quri'a bil ya'i, an karanta bil ya, la yakhfa minkum khafiyatun, ay khafiyatun ala Allah min sara'irikum allati tukhfunaha fi dunya. Duk wani asirin ku da kuke ɓoye ɓoye da shi a duniya, a ranar babu ɓoye ɓoye. Duk wani wajen da kuke shiga ku ɓuya a duniya, a ranar babu maɓoya. Wata zunnuna annahu la yattali'u alaiha, a tsammanin ku wasu daga cikin asiran naku kamar Allah bai sani ba. Bal zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, a tsammanin ku wai Allah bai san da yawan ayyukan ku ba. To zan dan ya tabbatar muku ya sani, shi yasa a ranar zai baje kolin ku kuma ya baku labarin dukkan abin da kuka aikata. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara. Duk abin da mutum yayi da wanda yayi nufin yi bai kai ga yi ba, sai an gaya masa rana kaza ga watan kaza ka tashi da niyyar za ka yi kaza da kaza, ka yi kaza kazan baka samu yi ba, ka ce lallai haka ne Allah. A zuciyarka lokacin da ajalinka ya cika ka mutu da tunani ko da niyyar za ka yi kaza, za ka yi kaza, amma baka kai ga yi ba, haka ne ya Allah. Domin duk wani ɗan adam sai ya mutu a zuciyarsa da buri na zai yi kuma bai yin ba. Wani abun za ka iya yi, wani abun ba za ka iya ba, lokaci ya cimma. Da haka Ubangiji ya ce la takfa minkum khafiya. Mala ya ce wa tadhunnuna annahu la yattali'u alaiha aw la takfa ala ahadin khafiyatun min al asrari. Ko kuma waɗansu malaman suka ce ijunan kuma ba za ku iya ɓoye wa junanku asirin komai ba a wannan rana, allati min haqqiha an tukfa fi darid dunya, musamman asirin da a duniya ɓoye shi ake yi. Yanzu misali, menene asirin da ɗan adam ya fi ɓoyewa a duniya? Tsaraicinsa. Mutum dai ba mahaukaci ba ne ba, Me yake ƙoƙarin karewa a jikinsa? Tsaraicinsa. Shi yasa kake sa riga, ka sa ɗan kamfai, ka kawo babbar riga ka ɗora, ka shiga ban ɗaki ka kullo ƙofa in za ka tuɓe don ka a ganka. To a ranar baka isa ka ɓoye wannan abin da kake ɓoyewa ba. Ina fata an gane. Zuciyarka da kake ɓoye-ɓoye da wasu abubuwa a cikinta, a wannan ranar Allah buɗe ta zai yi, duk abin da ke ciki sai an sani. An gane ko? Da haka duk abin da kuke ɓoye wa junanku a duniya, a lahira ba za ku iya ɓoye shi ba. Malai ce hadha min al ahwali, wannan ma yana daga cikin abubuwan tashin hankali, domin yana daga cikin sirrin Allah a duniya ya bar mu muna ɓoye-ɓoye. Wani abin a ɓoye makan baka san shi ba shine zaman lafiyar ka, kai ma ka san shi tashin hankali ne a gare ka. Da haka wani abin da aka ɓoye maka ba wai dan ba a so ka ji ba ne, dan tausayin ka ne, domin ka san shi hankalinka ya tashi. Yanzu misali aljanu da ba ma ganin su, wannan shine rahamar Allah da zaman lafiyar mu. Amma ka kuskura ka ga wani ifritin aljani, to magana ta ƙare. Mala'iku da ba ma ganin su rahamar Allah ce. Inda yau wani mala'ika zai bayyana a duniya a gan shi, duk wani aure da aka sa ranarsa an fasa ɗaurawa, domin angon ya firgice kenan, ba zai sake tunanin amarya ba, ita ma amarya haka, wani ba zai sake cin abinci ba. Shi yasa kafirai suka cika baki, laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Ina ma dai a ce mala'iku su sako mu gansu, ko Allah da kansa ya zo mu gan shi. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, sun shawo tafi ƙarfin cikin su. Wannan magana akwai ta'asa a ciki da wauta. Sai Allah ya ce yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Ranar da za ku ga mala'iku, ai kun daina dariya. Maganar dariya, maganar fara'a, ka ga mala'ika, ai an gama ta. Shi yasa hikimar Allah baya nuna maka mala'ika sai a last minute na rayuwarka. Da mala'ikan ya bayyana, ƙasa da sakan ka tafi, shikenan magana ta ƙare, ka tafi. Amma da mala'ikan zai ma ko flashin ne kyal ya fito, to magana ta ƙare. Aljanu ba su ne wasu flashin ba, shikenan mutum sai a ce ya zare. Muna yara ana ba da wani labari, wani ya wuridi yana son ya ga aljani saboda yana son ya kuɗi. Aka ce masa idan kana wuridin nan duk abin da ya bayyana kakka tsorata. Ya ce to ba komai. Yana ta wuridin, yana ta wuridin, kawai sai ga aljanin ya bayyana gare shi. Da ya tashi zuwan masa da shegantaka, sai ya zo masa da makarantar allo. Ga makarantar allo katuwa a gabansa, ga Alaramma, ga almajirai, ana ta karatu da allo. Kawai sai aljanin ya bayyana da kuma zindume mai wuka a hannunsa. Bai tsorata ba da ya ga aljanin, ya ga ana ta karatu, bai tsorata ba, ya ci gaba da me wuridinsa, yana ta yi, yana ta yi. Aljanin nan sai ya kama kan almajiri ɗaya, sai ya sare, sai ya aje kan, sai ya bar gangar jikin. Ya kama kan ya sare, ya aje kan, ya bar gangar jikin, sai da ya sare wa kowa kai. Ya zo kan alaramin ma ya sare, ya aje kan, ya bar gangar jikin. Sai aka zo kansa. Da ya mai filashin ya kai madamka, shi ma zai cire mai, sai haka haba kai, shikenan ya haukace. Yana tafiya sai haba kai, haba kai. A nan filashin na ifritin aljani, filashin na ifritin aljani. Kuma wannan kila jinjiri ne daga cikin jirajiransu, ba wani babba ba ne ba. Da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a wannan rana za a bayyanar muku da abin da ba kwa gani, abin da ke ɓoyuwa a gare ku a da yanzu ba zai ɓoyi ba. To wannan ma ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin firgici ba ne ba. An gane ko? Malai ce haza min al ahwali. Wa amma min jihatil hisabi, ta ɓangaren hisabi kuwa, wanki samun nasu da karkasuwar mutane ila firqataini, zuwa ga jama'a gida biyu. Faqala ta'ala, sai Allah zai faɗa. To saboda lokaci sai mu tsaya nan, sai mu tashi faɗin Allah fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi har izuwa ƙarshe ko. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.